Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya. A ƙasar Mali yanzu haka muryoyi da dama ne ke ci gaba da yin Allah wadai biyo bayan harin 'yan ta'adda tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan tawaye ta arewacin ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwar ministan tsaron ƙasar. Za ku yi cewa kuma a Chadi yanzu haka jami'an tsaro na tsare da wasu shugabannin jam'iyyun adawa guda takwas a daidai lokacin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana tasirin yin allurar rigakafi da suke taimakawa wajen takaita mace-macen mutane a duniya. Ga labaran yadda muka sami sun suma da wannan labari da ƙasar Mali, ƙasashe da dama ne ke ci gaba da yin Allah wadai biyo bayan hari wanda ya kawo yamutsi a wasu birane, kama daga babban birnin ƙasar Bamako da yankin Kidal da Kati kuma da Sevare, inda 'yan ta'adda tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan tawaye arewacin ƙasar ta Abzina kenan suka afka waɗannan wurare. Waɗannan hare-hare sun yi sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar da kuma rasa 'yan tawaye da mayaƙan jihadi da dama, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sai dai ƙasashe da dama ne yanzu haka ke ci gaba da nuna alhininsu da kuma yin Allah wadai biyo bayan wannan ƙazamin aiki daga ƙungiyoyin 'yan tawaye da ƙungiyar 'yan masu da'awar jihadi kenan. Gwamnatin sojin Mali ta yi ikirarin cewa komai ya koma daidai bayan da hararen 'yan ta'adda a gurare daban-daban na birnin Bamako ya rikita ƙasar a yammacin jiya. Ganau sun shaida manema labarai cewa an gwabza fada tsakanin sojoji da 'yan ta'adda a garin Kati, yankin da ke ɗauke da mafi yawan barikokin soji da kuma gidan shugaban gwamnatin sojin ƙasar, Janar Assimi Goita. Hukumar bada agajin gaugawa ta jihar Jigawa ta fitar da sanarwa a Najeriya kenan a matsayin gargaɗi ga mazauna yankin game da karuwar barazanar ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na wannan jiha a cikin watanni masu zuwa. A cikin wata sanarwa da sakataren gudanarwa Hanafi Yakubu Fagam ya sanya wa hannu, hukumar ta bayyana cewa jihar Jigawa na daga cikin jihohi da za su fuskanci ambaliyar ruwa mai tsanani a wannan shekara tsakanin Afrilu zuwa Nuwamba. A Chadi, jami'an tsaro na tsare da shugabannin jam'iyyun adawa guda takwas da aka kama a jiya Asabar ba tare da bayar da wani ƙarin haske a kai ba. 'Yan siyasar da ake tsare da su yanzu haka na aikin karkashi na aiki tare da wata ƙungiyar haɗin gwiwar jam'iyyun siyasa masu adawa a matsayinsu na masu bayar da shawara kan harkokin siyasa. Wasu rahotanni na bayyana cewa daga cikin waɗanda ake tsare da su akwai wakilan ƙungiyoyin fararen hula. Sai dai shaidu sun bayyana cewa jami'an tsaro sun kama Farfesa Afsuma Jona Achumenu. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana tasirin allurar rigakafi da suke taimaka wajen takaita mace-mace na mutane kimanin miliyan 1.800 a Afirka a kowace shekara. Duk da haka, ta kuma yi gargaɗin cewa kimanin yara miliyan 6 da kusan 700,000 a faɗin nahiyar ba su taɓa morar wannan allurar rigakafi ba ko sau ɗaya ba. A cikin sanarwa da aka yi bikin a makon a bikin ranar allurar rigakafi na Afirka na wannan shekara, daraktan yankin Mohammed Janabi dai wannan dubi tare da bayyana mahimmancin karɓar allurar musamman a nahiyar Afirka. A ranar 26 ga watan Oktoba ne na 2025 sojojin Sudan ƙarƙashin Janar Hemeti suka ƙwace birnin El Fasher, babban birnin arewacin Darfur, wanda haka ya baiwa dakarun RSF damar ikon wannan yankin na Darfur baki ɗaya. Yanzu haka dai waɗannan dakaru na ci gaba da cin karensu ba babbaka ba tare da tayar da hankali ba, sai dai lamarin musamman ma mazauna waɗannan yankunan na fuskantar fyaɗe, azabtarwa da sauran munanan ayyuka, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta fayyace ɗaya bayan ɗaya da kuma danganta su da kisan ƙare dangi. Kusan watanni 6 bayan ƙwace yankin, babu wani cikakken adadi da ake da shi na mutanen da suka rasa rayukansu zuwa wannan lokaci. A cikin watanni 6, kalilan ne daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu da tawagar tantancewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya aka baiwa damar shiga wannan yanki na El Fasher. Sai dai jama'a na fama da rashin abinci mai gina jiki da kuma rayuwa cikin wani mawuyacin hali. Akalla Falastina huɗu ne suka mutu a zirin Gaza a wasu hararar da Isra'ila ta kai zuwa yankin duk da tsagaita wuta da aka cimma a watan Oktoba na shekarar da ta gabata. Rahotanni daga likitoci na bayyana mutuwar mutum ɗaya a wani hari ta sama kusa da ƙauyen tsakiyar Almugrak, yayin da wasu biyu suka mutu sakamakon harbin bindiga kusa da birnin Gaza. A kudancin Gaza, jami'an kiwon lafiya sun ce sojojin Isra'ila sun harbe wata mace 'yar shekaru 40 a kan Yunis. Rasha na ikirarin kama jiragen Ukraine marasa matuƙi sama da 200 a daidai lokacin da Ukraine ke sanar da mutuwar mutane kusan biyar sandiyar hararen Rasha, wacce ta kuma lalata wani jirgin ruwa a tashar jiragen ruwa na Odessa.
Da ke ƙarshen ikon Ukraine. Ana sa ran ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai dawo Islamabad a yau ɗin nan, wanda hakan ke ƙara nuna fatan sake koma tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. A jiya Asabar ne shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da soke tafiyar wakilan Amurka a wannan haɗuwa ta Islamabad, wanda hakan bai kawo rauni ba ga ƙoƙarin masu shiga tsakani, musamman Pakistan. A jiya Asabar ne Araghchi ya kammala ziyararsa zuwa Pakistan ba tare da shirin isowar Jared Kushner da Steve Witkoff ba. A cewar wata majiya Amurka ta harkokin wajen Turkiya, Araghchi ya yi magana ta wayar tarho a yau Lahadi da takwaransa na Turkiya Hakan Fidan, wanda ya kuma yi amfani da hakan wajen magana da jami'an diplomasiya Amurka. Ga shirinmu na gaba.
Wannan makon shirin zai soma daga tarayyar Najeriya, inda ranar Talata 21 ga wannan watan gwamnatin ƙasar ta shigar da ƙarar wasu manyan sojoji da sauran mutane da take zargi da kitsa juyin mulki don kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmad Tinubu daga kan mulki. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoton.
Babban lauyan gwamnatin Najeriya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi ne ya shigar da ƙarar, wadda daraktan masu gabatar da kara na tarayya Rotimi Oyedepo ya rattaba wa hannu. A gobe Laraba gwamnatin za ta gurfanar da mutanen gaban alƙali Joyce Abdulmalik na babbar kotun tarayya da ke Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar. Waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulkin ko kuma taimakawa wajen shirya shi sun haɗa da Manjo Janar Muhammad Ibrahim Gana mai ritaya da Captain Erasmus Ochegobia Victor mai ritaya, sai kuma Sufeto Ahmad Ibrahim da Zakaru Umaru da Bukar Kashim Goni da Abdulkadir Sani da Chimpre Silva da dai sauransu. Idan za a iya tunawa, a watan Oktoban bara ne gwamnatin tarayya ta sanar da soke faretin soji na ranar samun yancin kan ƙasar da tsara gudanarwa, wanda rahotanni suka ce an fasa aiwatar da shi ne saboda yunkurin juyin mulkin. Ko da yake hedkwatar tsaron ƙasa ta musanta hakan da fari, kafin daga bisani ta tabbatar da cewa an yi yunkurin kifar da gwamnatin shugaba Bola Tinubu, har ma ta kama wasu manyan sojoji 16 take zargi da hannu a lamarin.
Bayan kotu ta ayyana ranar Litinin mai zuwa don sauraron buƙatar ba da belin waɗanda ake zargin, kotun ta kuma umarci hukumar jami'an farin kaya ta DSS da ta ci gaba da tsare su. A gefe guda, cikin wata sanarwa da ta rarrabawa manema labarai, hedkwatar tsaron Najeriya ta bayyana aniyar gurfanar da jami'an ta su 36 da ta zarga da hannu a yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana wannan rahoton.
Rahotanni sun ce shalkwatar tsaron Najeriya ce ta gurfanar da waɗannan sojoji gaban kotun sojin yau Juma'a, duk da cewa kai tsaye shalkwatar bata fitar da sanarwar wannan shari'a ga manema labarai ba. Ito cewa tun a jiya Alhamis 23 ga watan Afrilu aka ta sakiyar waɗanda ake tuhumar zuwa ɗakin shari'a na Scorpio Miss da ke a Sokoro a Abuja, wajen da aka sanya wa tsauraran matakan tsaro tun a ranar 17 ga watan da muke, tare da haramta shige da fice hatta a tsakanin jami'an sojin. Sojojin da ake tuhuma a wannan yunkurin juyin mulki sun ƙunshi MA Sadiq mai mukamin Birgediya Janar, Kana MA Ma'aji mai mukamin Kanal, sai sojoji shida masu mukamin Laftanar Kanal da suka ƙunshi IM Hussaini da M Almakura, kana P Dangnap da S Baffa, sannan AA Hayatu da SM Gana, kana Ayyu Yusuf mai mukamin Wing Commander. Akwai kuma sojoji takwas masu mukamin Mejo, sai Laftanar Commander guda, sannan Squadron Leader guda biyu da kuma masu mukamin Captain biyar, Warrant Officer ɗaya, Staff Sergeant guda, kana Sergeant guda uku da Corporal guda biyu, sai Lance Corporal guda biyu.
To a Najeriya, a tsakiyar makon da muka yi bankwana, gwamnatin jihar Rivers da ke kudancin ƙasar ta bayyana rahoton bullar cutar COVID-19 da aka yi zargin wani ɗan ƙasar China ya shigo da ita a jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Henry Ayub ya tabbatar da labarin yayin zantawarsa da manema labarai. Tuni dai masu ruwa da tsaki a fannin lafiya suka yi kira ga jama'a da su ci gaba da kiyaye matakan kariya da aka sani, kamar wanke hannu da sauran hanyoyin daƙile yaduwar cutar. Tun farkon bullar cutar a Najeriya ranar 27 ga watan Fabrairun 2020, ƙasar ta fuskanci matakai daban-daban na hana yaduwar cutar da kuma bayyana nau'ikan cutar daban-daban kamar Delta da Omicron a shekarun baya. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda a ranar Juma'ar da ta gabata ƙasar da ke yammacin Afirka ta Yi bikin cikar shekaru 31 da kawo ƙarshen matsalar 'yan tawaye daga arewacin ƙasar ranar 24 ga watan Afrilun 1995. Gwamnatin Nijar waccan lokacin da 'yan tawayen Abzinawa daga arewacin ƙasar suka amince da yarjejeniyar zaman lahiya a birnin Burkina Faso, abin da ya kawo ƙarshen gwamman shekarun tawaye da arewacin ƙasar ya fuskanta, kamar yadda 'yan tawayen suka bayyana.
Kenan mutane Agadez su ne suka sha wuya, amma alhamdulillah yau babu cikin ƙasar Nijar wurin da za mu cewa akwai alheri, akwai kwanciyar hankali in ba Agadez ba.
Kuma rana ce wadda muna godiya ƙwarai, muna kuma Allah godiya da tattardo mu wagga rana.
Mata 'yan gwagwarmaya da suka taka rawa wajen dawo da zaman lahiya a yankin sun buƙaci gwamnati da ta ci gaba da ƙarfafa musu gwiwa wajen neman dunkulewa ƙasar. Maryama Adramin ta ƙungiyar Ifin Nafet.
Mata dai tahiya da aka yi ta da har ma tare da su aka yi ta. Sun taka rawa cikin waga tahiya ta zaman lahiya. Lalle ma tun an gale zakwar dope tsakanin Eta du Niger da Rebellion Army.
Duk da cewa an aiwatar da galibin ƙudurorin da ke ƙunshe a yarjejeniyar zaman lahiya, Idrisa Hamidan, tsofan ɗan gwagwarmaya da makami, ya yi kira ga gwamnati da ta bi batutuwan sau da ƙafa.
Saboda shi an yi abu ai sai an bi sauran a san abun ga an yi shi da gaskiya, an yi shi rashin gaskiya, ko menene yi saura a cika alkawali, a bi diddigin abu ya da aka yi shi.
Muna Nijar, inda a ci gaba da lalubo hanyoyin inganta tsaro a ƙasar, gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ce a cikin shekara guda ta ɗauki jami'an tsaro aƙalla 9,000 aiki, yayin da ta ƙirƙiri sabbin ofishoshin jami'an 'yan sanda 69 a faɗin ƙasar. Ministan cikin gidan ƙasar, Janar Muhammad Tumba, ya sanar da hakan yayin wata hira da yi a gidan talabijin ɗin ƙasar RTN a farkon mako. Tumba ya ce tuni gwamnatin ta samar da wuraren bayar da horo ga sabbin ɗaukar tare da basu isassun kaya domin gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Haka ma gwamnatin ta ce za ta tura sojoji da ke da kwarewa ta musamman a yankuna da dama na ƙasar masu fama da tashin hankali don tabbatar da tsaro da dawo da zaman lahiya. A gefe guda, ministan cikin gidan ya kuma bayyana wani shiri na zaftare kamfanonin tsaro masu zaman kansu da ke da kwai a ƙasar, inda ya rage yawan adadinsu daga dubbai zuwa 52 kacal. A makon da muka yi bankwana, ƙasashen Nijar da Mali suka zargi makwabtansu da ɗaukar nauyin ta'addanci domin wargaza zaman lafiyarsu yayi wani taron tsaro da zaman lafiya na Afirka da ya gudana a ƙasar Senegal. Ko da yake ƙasashen ba su ambaci kai tsaye waɗanda ke da hannu a lamarin, a baya ƙasashen da ke ƙarƙashin ikon sojoji sun sha nana ta zargin da suke a kan ƙasashen Benin da kuma Ivory Coast. Hauwa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoton.
Ministocin harkokin wajen ƙasashen Nijar da Mali sun zargi ƙasashe makwabtansu da ɗaukar nauyin ta'addanci don wargaza tsaronsu. Ko da yake sun ce ƙofarsu a buɗe take don haɗa kai kan wasu batutuwa da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, wadda suka fice daga cikin ta a bara. Wannan zargi ya nuna irin barakar da aka samu tsakanin ƙasashen yammacin Afirka, wanda zai matuƙar tasiri a yaƙin da suke da matsalar mayaka masu ikirarin jihadi a yankin Sahel. Duk da cewa ƙasashen ba su ambaci kowace makwabciyar tasu ce ke musu zagon ƙasa ba, amma ministan harkokin wajen Mali Abdullahi Diop ya shaida wa Reuters cewa akwai ƙasashen kewayensu da ke tallafawa ta'addanci. Abdullahi da ke bayyana haka a wani ɓangare na taron tsaron Afirka da ya gudana a Senegal ya ce akwai manyan ƙasashen duniya da ke da hannu a ɗaukar nauyin ta'addancin don hargiza tsaron ƙasashen su. Ƙasashen AES, wato Mali da Nijar da kuma Burkina Faso, na fama da hararen 'yan ta'adda da ke ikirarin jihadi fiye da shekaru 10, kuma sun balle daga cikin ƙungiyar ECOWAS bayan ƙwace mulki daga hannun farar hula da shugabannin mulkin sojin ƙasashen suka yi.
Duk dai a cikin makon, ƙasar Rasha ta sanar da ceto wani ɗan ƙasar da ɗan Ukraine daga hannun 'yan ta'adda a ƙasar ta Mali, kusanni wasanni 9 bayan garkuwa da su a wani yanki da ke kan iyakar ƙasar da jamhuriyar Nijar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da hakan cikin wata sanarwa da ta fitar, tana mai cewa dakarun hayar ƙasar na Africa Corps ne suka ceto mutanen biyu a wani samame na musamman da suka ƙaddamar maɓoyan 'yan ta'addan a Mali. Sanarwar ta bayyana mutanen biyu, Oleg Greta, ɗan ƙasar Rasha mai shekaru 64, da kuma Yuri Yurov, ɗan asalin ƙasar Ukraine mai shekaru 55, a matsayin masana binciken albarkatun ƙarƙashin ƙasa da ke aiki da wani kamfanin ƙasar Rasha. Tun cikin watan Agustan shekarar 2024, ƙungiyar JNIM mai ikirarin jihadi ta ɗauki alhakin garkuwa da mutanen biyu da ta bayyana a matsayin 'yan ƙasar Rasha a kudu maso yammacin Nijar. A karo na biyu, dakarun sojin Chad 400 sun isa Haiti don samar da tsaro a ƙasar ta kudancin Amurka ƙarƙashin rundunar wazan da zaman lahiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamnatin ta dai ta kuɗi aniyar tura jimillar dakaru 1,500 domin taimakawa wannan ƙasar magance matsalar 'yan daba da suka sha mata kai.
Michael Kuduson ya haɗa mana wannan rahoton.
Sojojin 400 wani ɓangare ne na dakaru 1,500 da ƙasar ta yankin tafkin Chadi ta alkawar ta bayarwa da nufin tallafar shirin na Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti. Majalisar na shirin haɗa dakarun da yawan ya kai 5,500 ne don tunkarar ƙalubalen tsaro da Haiti ke fuskanta daga 'yan daban da suka nufaci ƙwace mulkin ƙasar a shekarar 2023. Yanzu haka akwai 'yan sandan Kenya da yawansu ya kai 1,000 a ƙasar Haiti, sai dai har yanzu ba a ga isowar dakaru daga ƙasashen tsakiya da kudancin Amurkan ba. A gefe guda akwai hukumomin ƙasashen Mongolia da Sri Lanka waɗanda suka yi wata tattaunawa da mahukuntan Haiti game da girke 'yan sanda na musamman, sai dai har kawo yanzu ba a kai ga sanin adadin dakarun da ƙasashen biyu za su samar ba. Adadin fararen hulan Haiti da rikicin 'yan daban ya raba da muhallansu daga shekarar 2023 kawo yanzu ya kai miliyan 1.400 daga adadin mutum 133,600 a baya. Matsalar 'yan daban da ya ta tilasta wa mahukuntan Haiti ɗage zaɓen ƙasar, wanda ke nuna shekaru 10 kenan rabon da al'ummar ƙasar su fita rumfunan zaɓe.
Mai sauraro, kashe kishirwarka da ke damunka ta neman sanin manyan al'amura da suka ɗauki hankali a sassan duniya ta hanyar kasancewa tare da shirin Mu Kewaye Duniya a ranakun Asabar a shirin safe na ƙarfe 7 agogon Najeriya, 6 kenan agogon Ghana, sai kuma maimaicinsa a shirin mu na dare ƙarfe 9 agogon Najeriya, 8 kenan agogon Ghana a ranar Lahadi daga nan sashen Hausa na RFI.
Bayan bullar wani faifan bidiyo inda aka nuna wasu fusatattun matasa a Afirka ta Kudu na dukar wani ɗan ƙasar Ghana a ƙarshen mako, ya cilasta wa gwamnatin Ghana tuntuɓar takwarorinta na Pretoria kan abin da ta kira nuna tsantsar ƙyamar baƙi. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa ya tabbatar da cewa ya yi tattaunawa ta wayar tarho da takwaransa na Afirka ta Kudu Ronald Lamola a ranar Laraba, bayan hotunan bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta na intanet sun nuna yadda wasu 'yan ƙasar Ghana mazauna Afirka ta Kudu suka fuskanci farmaki irin na ƙyamar baƙi. Mr. Ablakwa ya ce lamarin na da matuƙar tada hankali, don haka ya buƙaci mahukunta a Pretoria su yi ƙarin haske. A cewar ministan, takwaransa na Afirka ta Kudu ya nuna damuwarsa kan lamarin, kuma ya tabbatar masa da cewa gwamnati za ta ɗauki matakin gaggawa don magance lamarin da kuma hana aukuwar haka nan gaba, tare da ƙaddamar.